To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh masu bibiya mu a faɗin duniya. Alhamdulillah, a cikin gidan wannan TV na Musbahu Kano YouTube. A yau ga ni ga uban faɗa Ramadan. Wanda Ramadan dai a baya kun ga kwana biyu ba ku gan mu da shi ba. To yau Allah ya sa ga Ramadan ya zo cikin wannan gidan TV namu. Ramadan, barka da zuwa.
To, barka ne.
Fara gaishe da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa al'ummar musulmai fatan alkhairi, ina yi wa supporting jamawa na Niger, Kamaru, Ghana, Saudiya, ina musu fatan alkhairi, da na Abuja, kowa mutanen Najeriya gabaki ɗaya.
Ga maye ya dawo.
Ina musu fatan alkhairi gabaki ɗaya. Maye ya dawo.
Eh, maye ya dawo, za a ɗora inda aka tsaya. To masu kallon mu dai, har ila yau ba ma mantawa da wato mutane da suke ƙasashen duniya wanda suke turo da saƙonni muke ba wa yaran nan. To alhamdulillahi, akwai mai gidanka, za mu ce Alhaji Ali Mai Zinare, wanda da zama mun tattauna da shi, wanda Alhaji Ali Mai Zinare ya turo da kuɗi ₦50,000 ya ce a bawa Ramadan. Me za ka ce wa Alhaji Ali Mai Zinare?
Gaskiya ne. To, assalamu alaikum. Ba abin da zan ce mai gida Alhaji Ali Mai Zinare, ina ya fatan alkhairi kyan zato. Wannan abin da ya saba yi mana ne yake tura mana, kuma mu muna jin daɗi sosai. To ba abin da za mu ce mai da mu ce Allah Ubangiji ya ƙara buɗe, Allah Ubangiji ya biya shi a gidan aljanna. Muna ganin saƙonni ku yan jarida ana tura mu kuna ba mu. Gaskiya muna jin daɗi sosai da irin wannan saƙonni da ake ba mu, tunda muna taimakon iyayenmu, muna jin daɗi sosai. To ba abin da za mu ce sai dai mu mai fatan alkhairi kyan to Allah Ubangiji ya biya su a gidan aljanna. Mu dai ba mu san da me za mu saka mai ba, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka mai a gidan aljanna.
To akwai kuma su ma da wanda suka bayar na bayan nan, wanda dai ko daga ma an yi bidiyo ne kai musu godiya, wato su a Dan Juma Dallas, Bazawar ne yawa, su ma yawa dukkan su gaba ki
za mu saka musu ba gaba ɗayan su.
Gaskiya ne.
Gaskiya ba mu san da me za mu saka musu, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya biya su a gidan aljanna.
To alhamdulillah, Ramadan, ana ta murna ka dawo, ka dawo, ka dawo, ka dawo, amma an ga ajiya da ka dawo sanata ta hankalinta an ce ya tashi, ana cewa fa Ramadan fa ya dawo, tana tambaya cewa wai to wai damban zai dawo ko? Aka ce a damban zai dawo mana. An ga hankalin sanata ya tashi, ko mai Ramadan zai ce?
Ai ba ma hankalin sanata ta ba, gaba ɗaya hankalin gurin ma ta ƙasa, duniya ta ƙasa, gurin ma ta ƙasa gaba ɗaya hankalin su ya tashi a jiya. Hankalin su ya tashi, Ramadan ya dawo. Ka san kowane bawa dole sai Allah ya jarabce shi a rayuwa. Dan adam da ba shi da jarabawa to ya tuhumi kanshi. To ni kuma wannan jarabawa ta Ubangiji na bawa Allah komai. Allah shine zai mana komai a cikin wannan jarabawa da yake mana. Ni duk abin da na ga ya same ni daga Ubangiji ne, ba zan ce wai wani ne ma abu ba, a'a, ni kawai daga Allah ne duk abin da ya ga ya same ni. Dole bawa sai da jarabawa a rayuwarsa. To Allah ya jarabce ni, kuma muna nan muna ta haƙuri, a ƙarshe Allah zai mai mun da wannan jarabawa alkhairi.
An ga Gurmaɗa a Kano yanzu, kamar a ce ma Gurmaɗa sun kwaci Kano, Kano ta ci. A da an ce a baya wai in ji mun ji wasu jama'a suna faɗa wai da lokacin maye ne wai ba za a wai Gurmaɗa ba za su zo su tare su yi wannan dala a Kano ba. Ko me maye zai ce da wannan da aka faɗa?
Kai ka sani musu bawo, kai ka sani, kuma Gurmaɗan ma sun sani. Inda a lokaci na ne wallahi ba su taru ba. In yau in na dake wannan, gobe wannan zan daga.
Kamar ya ba za su taru ba?
Dogon dogo. To na idan bara mai gidan nashi ma Allah bai ka sa ba, amma ko ran da Allah ya ara mu rana, ni ma na rama.
Akan wa?
Akan Dogo Mai Takwasara.
Eh?
Akan Dogo Mai Takwasara. Ni har yanzu ina nan akan buƙata.
Eh, in Allah ya rama sai ka rama nan gaba.
Ba zan janye ba. Dole akwai ran da Allah subhanahu wata'ala zai ara mu rana, ni ma an rama.
Shi Dogo Dogo kun taba da mana shi?
Dogon dogo mu taɓa dan mana shi ba, amma kuma ni ina so mu dan mana shi.
A da kaji ana dogo baka kare ba, ana Dogo Dogo Mai Takwasara.
Wani an kara yaro na ma ji yaro na ma ayi kullun ya buge shi, barantana kuma dogon dogo.
To.
Ayi kullun yaro na ne kasa yake da mu ko ba ne ba. To amma kuma yaron yana mana biyayya, yasa ya ga abin da yasa yake samun abin da yake so a harkar dambe.
Ba ka ganin an ce kana cewa Gurmaɗa misali ba su ji daɗi ba, ko kuma in ka sa Gurmaɗa a gaba ba ka tunanin cewa akwai su Bahagon Zayyanu, su Bahagon Mai Takwasara, duk ba suna nan fa, wannan ma ba abin da suke ba.
To ai duk sun sani, na san su wa'annan. Wa'annan ka daina magana su. Wa'annan sababbin Gurmaɗan nan irin su dogon dogo, su dogon Bahagon Zayyanu, yara masu ɗan tashi rashin kunya haka. Da su irin wa'annan ni duk ina so Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa ni dambe da su.
Su wayannan ne.
Ni in ga dai ƙarshen damben yaro, tunda na daki mai gidan shi, shi ma in daki kanshi.
A shi ma ya raka da kansa.
Ya mana, to haka ne abu.
To masu kallon mu dai ba za mu ɗage ta da yawa ba saboda duba da yanayin lokaci dai. Insha Allah rabbi, idan mai yiwa ta yiwu, in Allah ya soya da za ku ƙara samun mu da Ramadan a cikin wannan gidan TV, akwai hira ta musamman da za mu zo mu yi da Ramadan a ranar da Allah zai sa Ramadan zai fara shiga fili ya ɗaura hannu, wanda za mu yi wannan tattaunawa da shi. Duk dai da Ramadan ban ji ya yi magana kudawa ba, Kuma Kudawa ma suna da yara masu zafi wanda suke tasowa. Ga su nan.
Ai Kudawa a tasu, Kudawa a tasu yanzu. Ai yanzu Kudawa kai yanzu a kudu musu babu wanda zai iya ma dambe ya ma yau ya yi gobe ya jibi sai Gurmaɗa. Gurmaɗa su suke yin dambe su yi yau su yi gobe.
Ka yadda da Gurmaɗa mayaƙa ne?
Na yarda da su, ai su ne abokan neman abinci. Amma ba kudu inda ka bige shi yau, gobe ba zai ƙara yadda ka bige shi ba. Ba zai ƙara yadda ba. Gurmaɗa su ne abokan dambe, su ne abokan neman abinci. Ni in ana kudu ba na sa magana kudu a lissafi. Kudu waye ban bige ba, kudu kowa ya faɗi.
Gurmaɗa ne zama suka rage.
Gurmaɗa ni Gurmaɗa ma dogo ne ya rage mu. Wanda dogo kowa ya faɗi Gurmaɗa.
Eh, to haka ne, tunda kun yi da su Bagon Zayana, amma dai Bagon Zayana an ce akwai rago ɗaya da yake bin ka yanzu, ko biyu ce ba?
Mu ko magana ko 10 ce, amma dai ana bige shi. Ai ni na bige mutum ko na bige shi.
Kawai da ya faɗi ya faɗi.
In dai ya faɗi ya faɗi, ai ba na magana cewa wai na bige wani wai na bige sa kaza. Ni in dai ka faɗi ko na bige ka faɗi, kana cikin lissafi.
Kana ciki, ya shiga cikin lissafi.
Ka shiga cikin kundin Tarihi.
Me fatan ka na ƙarshe?
Ba abin da zan yi wa fata, ba abin da zan yi wa masoyana, ina musu fatan alkhairi kyan zato kamar yadda suke mana alheri muna jin daɗi. To ba abin da za mu saka musu da shi sai dai mu ci Allah Ubangiji ya saka musu da gidan aljanna. Kuma masoyan mu su ci gaba da yi mana addu'a na faɗin Nijar, Saudiya, Kamaru, Ghana, Chadi, su gaba da yi mana addu'a. Insha Allah muna nan mun rami haƙuri, za mu cinye wannan jaraba ta Ubangiji, kuma za mu dawo mu ci gaba da wasa. Su ci gaba da taya mu da addu'a.
Akwai
Mun san suna mana addu'a, ba sa mana ba. Su ci gaba da ƙara yi mana addu'a.
To kamar su Hajiya Ammi Saudiya tana nan ita ma, su Hajiya Lami Saudiya duk suna nan yawwa.
Hajiya Ammi. Hajiya Lami Saudiya Sauran hajiyoyi na Saudiya duk
Duk suna nan gabaki da su Bishira.
Mana addu'a, su Hajiya Bushira duk muna musu fatan
Hajiya Bishira, ga damban nan, ga damban nan. Ko to muna muku fatan alkhairi kamar yadda kuka ji na gida da na waje da na ko'ina. Ramadan ya ce ne muku fatan alkhairi. Akwai Alhaji Isa.
Na ba za ku manta muna sai da maganin sanyi
da maganin basir da shaddodi da takalma.
Da takalma.
Akwai Alhaji Isa wanda ke ƙasar Senegal, wanda ke siyan mana da maganin sanyi namu wanda muke business din maganin sanyi da shi, abokina da zuma shi ma mun interview da shi, wanda interview sa tana nan za ta fito, wanda ya ce a gaya wa duk wanda ya zo cikin wannan gidan TV, ya ce a ɗauki kyautar magani ƙwaya biyu a bashi, da na sanyi da na basir, wanda zai je sha. Amma kuma ya ba da wani kuma leda guda, ya ce a aji, yana da wata tambaya ne. Dole ya ci wannan tambayar, ya ce a bashi wannan leda gudan ya je ta sha, ya ba abokanansa su sha. Wai Ramadan tambayar da ya ce wai abu ne baka so a ce baka da shi, kuma baka so a ce ka ba da shi. Wai wannan abun wani abu ne?
Baka so a ce kana da shi.
Baka so a ce baka da shi.
Baka so a ce baka da
kuma baka so a ce ka ba da shi.
Kuɗi.
A'a, Ramadan shi ma ya faɗi. Wato inda Alasan ya kasa ci, to Ramadan shi ma ya kasa ci. Kamar da kuke kalli da wannan gidan TV namu ya bunƙasa da wannan ɗan wasu ƙwaƙwalwa, kamar yadda kuke sani. Ni ma akwai tawa wacce na sa kuɗi da yawa, amma ni ban faɗa abin da na sa ba, sai mutum ya ci tukun zai ga irin kyautar da na bashi. Wai tattabaru ne suka taho da yawa, sai wasu suka kasu suka tsaya a sama, wasu sai suka tsaya a ƙasa. Suna da yawa tattabarun fa Ramadan. Sai na sama suka ce da na ƙasa da ƙwaya 10 za su dawo cikinmu, za mu ninka ku. Su ma sai na ƙasan suka ce da na sama, mu ma idan 10 za su sako cikinmu za mu daidai da ku. Wai na saman nawa ne, na ƙasa nawa ne?
Na sama tara ne.
Eh?
Na sama tara ne.
An ce wasu na da yawa ba, an ce ko 10 ake ne ba.
Ni ba Bahaushe ba ne, ba zan bari ne.
A ba zan bari a To tsaya, yauwa, ba zan bari ba Bahaushe ba ne ba ko?
Ba zan bari. A ba zan bari gaskiya Bahaushe.
Bahaushe ne? Sai shi kenan, masu kallon mu mun gode. A nan muka kawo ƙarshe wannan tattaunawa da ni da Ramadan Garba Ramadan. In Allah da mai yiwuwa ta yiwu, in Allah da wani lokaci za ku ƙara jin mu da shi. Mun gode, Allah saka da alkhairi.